Anshi. Kai ma anshi.
Gode sarki.
Amma a garin nan wace makaranta ce ake ba biyan 20,000 20,000?
Allah ya hana babu sarki.
Yara ku je. Allah ya hana. Kan me ce matsalar nan? To bari kuka tara hawayenka kawai. Sun cika?
Ya cika. Yau sai mashaya zan bijimi giya yau.
A'a. Allah ya hana babu.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000? Eh. 100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su.
Ba wannan yin kanka ni ban saka ba ko na saka.
Sannan Allah fa ya hana babu.
Allah ya hana babu. Amma kuma ai ba dole ba ne ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko.
Allah ya hana babu.
Na ci maka bashi.
Bashi ka ci mun?
Kai nawa ne kuɗin ka?
200,000.
Tabbas. Ɗan adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa ɗan uwa rabin jiki ne.
Kai wannan nake jin wallahi wannan ɗan dogo ne. Dan gaba da falgorar dogo ne.
Ɗan dogo? Ka kalle muka ce mana ɗan doguwa?
Hai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta ɗauko da bata shigo da wani ba.
Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba.
Gida ne aka maida shi lawai lawai lawai. Kuma shi ya san yana da ƴan uwa mara yawa.
Ai wannan tayil shine binnin.
Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa dan
Kaga tasa taka ta yi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka.
Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
Lafiya dai sarki.
Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba.
Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni. Ko a ƙauye ba a yi min in raga.
Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse.
Mai gadi baka ji na ina ta hon. Tun ɗazu na zo ina ta yin hon kai za ka yi kwance.
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba. Ba inda za ta wallahi.
Wada Allah ina ku tarkato wannan.
Ni ne tarkace?
A'a ba wani abu nake. Ai samun guri ne kuturu gada cikin raba ko dai.
To bari ki ga tarkace. Bari ta.
Allah ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdulaziz Dan Small.
Wannan titis ne aka bari.
Kuma ki gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tun da yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A cikin
Sai dai Allah ya sa ka zama DPO.
DPO?
Na?
Ina captain zama.
Ba DPO ba na kai da Allah sa ka zama ƙofar. Kofar. Nace ƙofar.
Allah ya hana babu. Ba da umarni Ali Gwamazak.
Ai duk ɗan da ya ce wacce ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba.
Bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan. Sai dai kai da ya kana kanka bacci.
To ban ga yadda za a yi.
Ka gama ihun, ka gama ihun sai kai waje.
Dan Allah dan Annabi ya kai haƙuri.
Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi.
Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce ba za ka kita mata hadi ina ji ina gani.
Allah ya hana babu. Shirin Global Time Movies.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zira mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Dan Allah Umar ka yi haƙuri, dan Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah 'yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban gama aika miki sako ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya nan, ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincin ki ne yake kamawa, shine nace bari in zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri, mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene ne dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa, Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedani.
Burin Fatima.
La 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 la, kai kai. Kayan uwarka ne ko ubanka ne ya siyo min da zaka zauna kana wargazawa kana ba ce ubanka ne ya siya min? Eh? Kana hauka ne?
Me yake faruwa? Kai. Wa na ji ana duka haka?
Danki ake duka. Kuma duka ba na gargaɗi ba, duka su ake a illata shi.
Au, abinda na masa ne illatawa? In dai wannan ne illatawa, to wallahi sai na masa dukan da yafi wannan kuwa.
A Salma, idan kika kuskure kika sake dukan yaron, ina mai tabbatar maki ke ma bakin ki sai ya jini. Kawai ki samu yaro ki ta duka kamar wani jaki.
Wallahi baka isa ba. Ka ɗauka ni ma yayanka ne da yake jin tsoron ka? To wallahi ni bana tsoron ka. Duk ran da ka kuskura hannunka ya taɓa jikina, wallahi sai na maka rauni.
Ke Salma, bari ki ji in gaya miki, duk wulakancin da zaki da iskancin da zaki yi shi a cikin gidan nan, ki bari daga kaina zuwa kan ɗana, amma kake suke ki tsallaka ki koma kan mijina, saboda wallahi Allah ki koma kan suna ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan.
Ƙarya kike, baki isa ba. Wallahi ba za ki iya ba. Na ki kyauta.
Ke ke ke. Wa ga miki ana biyo mahaukaci? Ai idan mahaukaci yana haukansa, to addu'a ake mishi. Ba a biya tashi a idan kika biya mata kun zama mahaukata dukan ku kenan.
Tashi mu tafi.
Juna biyu gare ta.
Ni kake cewa mahaukaciya a cikin gidan nan? Ni ka kira mahaukaciya? To wallahi tallahi na rantse da Allah ga baki ɗaya 'yan gidan nan sai mun zama mahaukata. Kai ba zai ma yiwu ka taka ni bane ina. Wallahi ƙarya kake. Kai ba zai ma yiwu ba wai fa a taka ni. Wai a zauna lafiya. Wallahi in ka isa ka buɗe ƙofar. In kun isa ku marasa kunya ne ku buɗe ƙofar. In ban nuna muka hauka ɗan ya shaɓa ba. Wallahi. Za ku fito. Ƙaryar banza kuke yi wallahi.
Ni dai na san na yi kuskure saboda irin baƙaƙen maganganun da na faɗa mata. Amma ba wani abu ne sa haka sai yanayin irin dukan da ta yi ma Ahmad. Na tabbata ko kai ne ka ga irin dukan da ta mishi da kuma irin jinin da ya zuba a jikin shi, na tabbata ranka zai ɓaci. Amma dai abin da nake so dai Allah ya dai ka ba ta haƙuri da Allah.
Ni fa kamun daidai in har zaka ce mata ga abin da za ta yi. To Allah ka min daidai.
Gani nake da yaya ban yi daidai ba gaskiya. Saboda kamar yadda ba zan iya gaggaya maka baƙaƙen maganganu ba, haka ni ma nake gani bai kamata in gaya mata irin maganganun da na gaya mata. Amma idona ne ya rufe ganin yanayin da na ga ɗana a ciki. Shi yasa har na tsaya mata nisa in sa da ita.
Ce ban sai da hali ya sha bamban gaba ɗaya.
Baka sani ba da muka je asibitin nan. Kana ji mijina? Ina baka labari. Yau da muka je asibiti. Kaga abubuwan da mata suke yi? Kai ka
Ina jin Bashir ne, bari ne gana da shi.
A'a wallahi ba zai yi ba. A'a a'a. Ina saka?
Zan je ne wurin magana da shi, na ga ya zo yana ina jin akwai abin da ke so.
Ba zai yiwu ba. Idan matarsa bata damu da shi ba, ni na damu da kai. Ya za a iya zo ya tsaya a bakin ƙofa yana kwaɗa maka kira, to me zaka mishi?
Kin san dan uwa mun riga mun shaƙu, kuma da yake ina jin yau gaba ɗaya ba mu haɗu ba. Abin da yasa kenan yanzu.
Kwa haɗu da safe. A'a ba na so, in dai maganan ganawa ne yayi haƙuri da safe kwa gana an kun haɗu. A'a.
To shikenan kasa kasa da mai ki bari mishi magana ko da
Yi masa, eh yi masa. Na yi shirin yi masa.
A Bashir. Kaɗan yi haƙuri Allah sai gobe da safe ko ma haɗu.
To shikenan.
Eh, ina fata ba da matsala ne.
A ba da.
Ka gani? Idan matar shi ba ta buƙatansa a kusa da ita, ni ina buƙatan ka a kusa da ni. Ha, ka ji fa. Ina baka labari kana ji. Shi ke nan gaya maka. Ah!
Ina ga ya kamata mu yi alwala kafin mu shiga ciki ko?
Eh gaskiya domin na ji kamar an kira sallah.
Eh hakan zai fi. Ke, a shiga da wannan kayan ciki. Ki ce su baki ruwa a buta sai cika mana mu yi alwala ko? Ki sauri.
Kai ma ka kai da kanka.
Ke? Me kika ce? Ba za a wanke miki ba? Ke?
Ha! Yarinya ce fa. Ba abin da ta sani.
Me? Me ya same ki? Baban Ahmad. Baban Ahmed? Ya miki me? Yana ina Baban Ahmad din? Yana ƙofa. Me ya miki? Duka? Ku je ƙofar gidan. Duka kan yana hauka ne? Ai farmin ita kai. Ku je. Shi ne da ke ki ko? Ko ma gida. Wallahi ƙaryar mutum ya sha ƙarya. Babu ƙaton da ya isa da kamun yarinya ya zauna lafiya. Babu shi ba a aike shi ba.
An ci Salma kwantar da hankalinki. Ban da ke ta ba faɗa kawai na mata.
To akan me zaka mata faɗa? Akan me ƴarka ce? Ai fata kai?
Ba fa wani abu ya mata ba. Kawai ya ɗan yi mata tsawa ne, kawai ta shiga tana kuka.
Ko ma menene? Akan me to zai mata tsawa? Ko ce aka yi mata tsawa ko daga bishiya ta faɗo? Ai fanta fa aka yi.
Yanzu Salma wannan fitowa da kike kina wannan haya gaga duka na zaki yi ko me haka?
In ta kama na da ke ka sai na da ke ka. Kai ni ba ban ki akan ƴaƴana har kotu mu je da kai ba. Ban ki ba wallahi.
Yanzu abin da nake so da ke da Allah shi kashi ku shiga daga cikin gida in ya so kwa karasa ko ma menene a can. Bai dace ba. Ga jama'a nan kin ga sun soma taruwa suna jinki.
Ina ruwana? Ina ruwana da jama'a? Ina ruwana da jama'an da suka taru? Ba cikin da nan je a nan ya da keta kuma a nan za mu yi ta ta kare. Yawwa ina ruwana da jama'a? Ni kamara?
An mare ki.
Ni kamara?
Na mare ki. An mare ki. Mun Bashir, haba mun Bashir.
Kamara?
Da Allah ka yaku.
Ba kai isa ba wallahi. Ba za shiga ba. Ƙaryan ka yayi ƙarya, ba kai isa kamare ni ba.
Allah ya
Yawwa, ai idan matarka ce, ai ba za ka dake ta ba.
Ba za ka dake ta ba. Wallahi tallahi yau sai an yi jana'iza a anguwan nan.
Za a yi jana'iza kuma jana'izan ki za a yi.
Sorry mama, Mama Bashir, Mama Bashir.
Sake Zo ka dake ni. In mata ka ce za ka mare ta?
An mare ki.
Ni?
Shiga ciki.
Haba man Bashir.
Sake shiga ciki Allah. Ba zan shiga ba.
Ke me yasa muna ba shi haƙuri kina ƙoƙarin duka su?
Kira ku ne ku ba haƙuri. Ko na kira ku ba haƙuri.
Rabu da ita, kada kai mata illa. Sai a hankali.
Daga ban.
Haba man Bashir.
Kira ku. Sake shi. Zo. Zo wanda ya fasa.
Shiga ciki aka ce.
Na ce ba ya shiga ba ubana. Wanda ya fasa. Wallahi tallahi tun da kamare ni. Yau sai an yi mutuwa a unguwar nan. Sai an yi jana'iza a gidan nan.
Za a yi jana'iza kuma jana'izan ki za a yi wallahi.
Jana'iza na ko?
Jana'iza.
Ni?
Ki shiga ciki.
Ke kuma ki tafi gidanmu wajen Hajiya. Sai na zo kawai. Mu je.
Yanzu da hankalinka ka ɗauki hannu kamar matan wanka ya daidai?
A baba, abin da ya faru shine ta shaƙe min wuya ne, kuma ga jama'a nan sun taru a ƙofar gidan nan. Nayi ta shigo mu dawo cikin gida ta ƙi, shine har na ɗaga hannu na mare ta, kuma ba na son taron jama'an ne shi yasa na mata haka.
Bashir, sai mun je kotu, a can ne zaka ga taron mutane, sannan kuma ka ga wulakanci a wajen.
Salamatu, ishiru. Ishiru. Ai shari'a gida ke barinta. Da haka ne ki haƙuri. A raware shari'a nan a gida ba sai an je kotu ba.
Mama, idan har ta je kotun shine maslaha a gurgurgun da ta je, tunda ita aka yi ba laifi.
Haba Nasiru. Ai ba haka kake ba.
Ai ba ta da wuta ba ne umma. Wutan nan tun farko ni hannu da matar mutane in ta kai ƙara ai ba laifi ta yi ba.
Wato ku tsaya tukuna, yanzu ina Farida take?
Na maida ita gidan tsohuwarta. Dan na lura ciyar da ita da ake a cikin gidan nan gori ake mun. Na kai ta wajen uwarta.
Salamatu, yanzu ba ki haƙuri ba sai an je kotun nan?
Ba zan iya ba kawo. Ba zan iya haƙuri a gida ba.
Shikenan, Allah ya kai mu kotun.
Amin.
A kai me kai wa mata aure duka haka, kada kuma ke da ki yarta har ka kumbura mata fuska?
A ala gafarta malam, ni ban da ki yarta ba. Sannan ita ma kuma mari ɗaya na mata kacal. Shi ma na yi ne domin in kare kaina, domin ta shaƙe ni har numfashina na neman tsayawa.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake mai girma mai shari'a. Ina nake da ƙarfin da zan shaƙe wannan gardin?
Nan ba filin faɗi son ka ba ne, ki daina yin magana har sai an baki izini. Waye shaidar ka na cewar ta shaƙe ka?
Ni ke da shaida ƙwaƙƙwara guda ɗaya, abokina Jamilu, kuma muna tare da shi a nan gurin.
Abokinka?
Eh, abokina.
A idan Jamilu yana nan, ya fito, muna son ganinsa. A Malam Jamilu, muna so ka faɗa mana abin da ka sani tsakanin abokinka Bashir Musa da matar ɗan uwansa Salamatu.
Ya mai shari'a, Bashir dai abokina ne, kuma a wajen aiki muna tare da shi. Sai ya ce in rako shi zuwa gida ya kawo cefane. Da muka zo gidan, kafin mu shiga sai akwai 'yar ita Salma tana wasa. Sai ya ce mata, ga wannan cefane ki shiga da shi gida kuma ki kawo mana ruwa a mota mu yi alwala. Yarinyar sai ta ce, ka kai da kanka, ni ba zan je ba. Sai ran shi ya ɓaci, sai ya ɗan yi mata barazana. Nan ba da jimawa ba sai ta shiga cikin gida, yarinyar tana ta ƙwala ihu. Mahaifiyarta sai ta fito, daga fitowarta tana zuwa sai ta cikumi kwalar shi Bashir abokina.
So aka yi aka yi ta saki kwalashi ta ƙi. Jama'a dai suna taruwa, shi kuma daga can ya ɗan hau dokin zuciya sai ya ɗan yi mata mari.
Mari nawa?
Mari ɗaya mata. Sannan kuma ya ɗan hassala dai, mu sai muka riƙe shi muka hana shi.
Mari ɗayan ne dai shine dai ba ƙari.
Malama Salamatu ta fito gaban kotu ta tsaya. A kin yarda da shaidar da Jamilu ya bayar?
Ban yadda ba, mai shari'a. Ƙarya yake mu.
Kenan akwai wata shaida daban. Ko za ki gabatar mana da shaidunki a gaban kotu?
Eh, a yanzu babu shaida a nan. Amma idan kotu ta yadda, zan gabatar da shaida na domin na yadda wanda na lura wanda abin ya faru a gabansu yawancinsu 'yan anguwa ne.
Kotu tana son ki gabatar da shaidunki nan gaba, nan da sati ɗaya. Sannan kuma dangane da alamun duka da aka gani a fuskar Salamatu, kotu ta ba da umarnin ajiye Bashir a gidan ajiya har zuwa nan ga ci gaba da ba da shari'a.
To ai dama Hajiya na ce.
Ai batun ma Hajjaji ki zo ki ce ki bani haƙuri duk bata taso ba. Babu wanda zai baya kishin nasa. Kuma yarinyar nan irin wulakancin da take gani a gidan nan, inda ba dan ina daune ta ba, da tuna auren fa an yi shi an gama.
Ni ko ina ganin Hajiya kaiwa kotun nan kamar tonon sirri ne. Saboda in kika tuna fa da Salma da Zaliha fa duk ƴan uwan juna ne fa.
Ai wallahi ko ita bata ɗaukai kotu ba, ko mijinta bai mata kishi ya kai shi kotu ba, wallahi ni sai na kai kotu. Saboda ya keta mata haddi Hajiya a ƙofar gida ya dake ta, tana matar aure matar sunna, ya keta mutuncinta, ya keta mata haddi, ya keta mata aurenta da yake kanta. Haba, haba Hajiya, ko dan ba ita kika haife ta da cikin ki ba.
Ah, haba Hajiya. Ai ko Salma ƴata ce Kande. Eh? Ya ma za a ki faɗi wannan magana?
Ki sa ido kawai ki ban mu da su. Za mu yi in ana zuwa sama shari'a sai na je. Wallahi sai na ɗaure shi har igiya te rara. Ba zai yiwu ba daga kanta. Wallahi ba zai ƙara jimirin yi wata matar aure wannan cin mutuncin ba. Haba Hajiya.
Allah ya daidaita tsakanin.
Ai ko na bari hukuma ma ba za ta bari ba. Macen aure dan tana matar ɗan uwanka ya kwakwaɗa mata mari a bainan nasi a tsakiyar al'umma a cikin unguwa ya wulaƙanta min ya karya mata a jawali. Ki yi haƙuri kar ki ce kin ban shawara ban ɗauka ba. Amma magana ta gaskiya an ci mutuncinta. Wallahi tallahi ba zan bari ba. Haba Hajjaju, sa takalmi ki tafi.
Ni har na manta ma inda na aje takalmi.
Wannan rigima ba mu san iya inda za ta tsaya ba.
A'a, Allah ya jishe mu alheri.
Yawwa. Wuta ce sun riga sun kunna ta, zan ƙara fetur da ashana in cinna.
Allah ya kiyaye. Allah ya jishe mu alheri.
Amin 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 amin. Ki gaida gida. Ki gaida gida. Sai a yi haƙuri. Ni kan wallahi ba zan tauye mata hakki ba. Ina dalili ya samu dama gaba kuma ya samu abin duka ya rinka janta a ƙasa. A'a. In mijinta bai ɗauki dama ba tunda zuciyarsa ta mace yana tunanin ƴan uwansa, to ya ba mu daman mu yi mana adalci mu ɗauki hukunci.
Kai. Daga gidanka nake. Na ji ban same ka ba, amma na samu wannan matsayaciyar matar taka. Na roƙe ta don ka ɗore min da ta fice ta banni a zaune ta shiga tsakar gida, ita burin ta ɗore ɗana. To idan ni ta nuna ban isa da ita ba, to kai nake so ka nuna mata cewa ni na isa da kai.
Baba shine da laifi ba.
Da Allah saka dakata, bana son zancen banza. Ina son ka nuna cewar ka gaji da ita, ka sake ta, domin ta nuna ita ba ya bace.
Tabbisa. Mutu kenan.
Ta yaya?
A?
To ai ni ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya, ni sai dai rasa raina an dai har zan rabu da ita.
To shikenan. A cikin biyu kai ɗaya, ko ka zaɓe ta ko ka zaɓe mu.
Ni ina son ku gaba ɗaya, daga ku har ita ba wanda zan iya rabuwa da shi.
To shikenan, mun ban maka ita, kai kuma ba kai ba mu. Mun cire hannunmu a kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya? Ai sun mallake shi. Ba laifinsa ba ne. Sun riga sun asirce shi, sun mallake shi, sun riga sun gama min da ɗatas. Sai abin da hali yayi.
Yaushe wannan yaron wuyan shi ya kawo?
Wayo, ai ba kaurin wuya ba ne, ba laifinsa ba ne.
To zo nan ina so.
Ba su ƙyale shi ba ne. Ba a ƙyale ka ba ko? Sun mallake ka? Shikenan.
To wannan daga ganinsa ba gidansa ba ne nan, baƙo ne a cikinmu.
Gaye da kuka a sel. Ya wani bai kamace ka ba.
Ni ba wai zamana a nan ba ne ke sa ni kuka, a'a. Dalilin da ya kawo ni nan gurin, ki nake yi wa kuka.
Ayya, Allah sarki, Allah ya fidda kai.
Rai da lafiya duniya ba gidan zama ba. Shi dama zaman ta haka nan yake, lamarin duniya yana sauyawa. In ka ɗauka da zafi sauke, ban ɗauka ba kanka ban ɗorawa. Shari na kira shi ne ɗan aiki, kan mai shi ne ke komawa. Jure tafiya yana ga mataki, ballar dole kasawa. Sun ji an daɗe tsaron kake, an gajiya gashi kai miƙewa. Shi ramin mugunta in za ka ke, kai daidai tsayin ka kai aunawa. Tunda kuna jin kalaman da nake, fata na a ce ku yi ganewa. Labarin baya ga yadda yake, sai da na zama inuwar hutawa. Na zama inuwa kowa ya bake, ƙarshe ni ake san cutarwa. Sun ɗauka yin hakan nan da suke, rayuwata za su gurguntawa. Sun manta cewa sakar da suke, ba ta hani ga rabu ne dacewa. Ku sani komai akwai rabi yake, in ya baka babu mai kwacewa. Ka bi dai sannu duniya kar ka sake, komai na ta baya yin dorewa. Zance na na tabbatar haka yake, zan so ni da baya kai waigawa. Dan tafiya waiwayen baya ake, alkhairi shi ake ramawa. Mai haƙuri irgari bar sai kaga mai rarrafe yana miƙewa. Kuma na ji na ga kallon ku nake, na san lokaci yana karewa. Yawon duniya mafarkin zaki, asali nawa bani rainawa. Ke tarbiya gadon take, ga iyaye na ina godewa. Alkhairi na su kallon sarki, yaya zan yi mantawa. To ga shawara in za ku riƙe, gashi hasada ku yi saukewa. Hasada ita cinye aikin ka take, komai naka za ta yi tsayawa. Komai saurin ka a gaban ka ake, kai ma baya wasu kai barowa. Komai za ta yi kar ka zage, kai haƙuri da banka bai tserewa. Na kasan ka kaga kallon ka suke, kar ka bari tsaron ka yi tsinkewa. Kaga mutunci neman sa ake, tattala naka karya yau su cewa. A duniya tunanin da nake, wai mai baka shi kake kushewa. Mamaki na mantuwar nan da ake, sauri ba wajen zuwan hutawa. Wanzami shi gudun jarfe yake, in yayi baya san a maimaidawa. Don haka za ku bar ni nan yadda nake, dama na faɗa ina ƙarawa.
Ina zaki kuma da daddare?
Wai makwabta zan shiga. Na je na samu duk waɗanda abun nan ya faru a gabansu saboda gobe su je su ba da shaida.
Kar ki damu, mu je tare. Ki samu matan ki musu bayani, ni kuma ki nuna min mazan, ni zan musu bayani da kaina.
Da gaske?
Haba. Ai a kanki wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mu je.
Ta.
Ha? Karki wani damu da wai dare yayi.
Ba ki ɗan duba tunani.
Hakika yana cikin tashin hankali babba. Yaya Nasir baya fita ko ina ba. Baya iya komai. Kullum cikin tunani. Duk lokacin da ka gita ga Yaya Nasir sai dai ka ga hawaye akan fuskansa. In ka ga ya fita to sallah zai tafi.
Ba shi kaɗai ba ma ai, har da mu. Kuma kamar yadda kika faɗa, tabbas abin a tausaya mishi ne. Saboda idan kika kula gaba ɗaya maganganun shi ma yanzu ya ragu fa.
Ni da zan kawo shawara in ba za ka da.
A kawo shawarar mana, dai mai muhimmanci ne, har sai mai amfani da ita.
Kaga tun da mu ƙannansa ne. Me zai hana hakki ne akan mu da masa da farin cikinsa? Ko da ba duka ba, sai mu ɗan da masa da hankalinsa jikinsa ko?
Ta yaya kenan?
Mu mishi aure.
Aure? Shi ya ce miki yana da buƙatar aure ne a cikin kwanakin nan?
Ka san dai tabbas yana buƙatar mata. Ko dai da a ce ba za dai ta mishi kaman Anta Aisha ba. A dai samu wanda za ta dinga irin kwantar masa da hankali. Ko yaya ne? Tunda Allah ya sa kana aiki kana samu daidai gwargwado, ka kai ma za ka iya ɗan taimakawa da wasu abubuwan ku. Akwai ƴar uwata wanda mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya biyu. Bisa na ba za mu haɗa su ba.
Eh, Salma ko? Eh, na tana ai mun je har mun yi gaisuwan ma ai.
Kuma wallahi mutumin kirki ne, bashi da matsala, gashi da faram-faram da jama'a.
To, wannan tunani da kika yi yayi. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu taya addu'a. Allah ya sa mijinta ne. Ki ce mai ya zo su ga juna su daidaita. Ke kuma ki ba shi dama. Idan Allah ya yi, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Tunda dai gashi da Farida zata. Ke ma ki je ki runguma ƴar'yarsa guda ɗaya a zauna lafiya. Ni ma zaman nata a gabana ya dame ni. Ke ba budurwa ba, kin girmi zawarci. Inda ba dan ma mutuwa mai tonan asiri ba. Amma in kika ɗan gusa daga gabana ni ma na sha iska. Kullum muna tare kanmu ɗaya a tsakar gida. Hmm?
Zaliha, na amince. Ai na san ba za ki kai ni inda za ki cutar da ni ba. Kawai ki bashi ƙarfin gwiwa.
Ai uwar ce dai kawai a tsoro. Malam, ka farga ka san halin Kande. Kande fa ba kan wallasa ba ce.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Anta Aisha.
Amarsu ta ango.
Haba Anta Aisha. Kanki?
To me?
Haba. A'a, da kin bari na zo na ɗauka da kaina ai.
Haba, kina amarya ba.
Haba Anta Aisha. Ki bari in dinga yi da kaina mana. Ko saboda abin da kike ɗauke da shi ko?
Haba. Banda abinki ina kika taɓa ganin amarya ta yi aiki? Aiki ta hutawa ki. Daga nan hawa ta ɗaya ni zan yi komai. Kin ga abincin mai gidanki, ki taso mu je mu tuna mu. Amarsu ta ango.
Kawai gaskiya ni ki ƙyale ni in fara yin girki saboda kullum mijina in ya ci abincin ki sai ya yi santi. Ka a zo a samu matsala in zo kuma in fara girki miji ya ce to ya aka ya ji daban.
To girki ki yi za ki gaji har sai kin gaji da girki. Barin ma mun fara tara yara.
To yanzu dai gaskiya mu shiga ki koya mu.
Ya ke ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ay Allah ta Aisha.
Ina. Lafiya lau wallahi a gari. A ba su ajiye ma ba? A to bari in kira shi, to yanzu zan kira shi wallahi. Na dan je unguwa ne amma bari zan kira shi.
A mutum na haka.
A na garin ne.
A garin Ka ce kai ma ka zo sauraron ƙarar ki.
A ni na zo na ba da shaida. Jiya Nasir da matarsa suka zo gida da daddare suka same ni akan dan Allah na zo na ba da shaida abin da ya faru. Ka ji abin da ya kawo.
Sai ni ma sun je gidana.
A haba.
Wallahi.
A kai ne shaidar da Salamatu ta kawo?
Gafarta malam, ni ne.
Ko za ka iya faɗa kotu sunanka?
Sunana Garba Awwal.
A Malam Garba, wace shaida za ka bayar dangane da waɗannan mutanen guda biyu?
Gafarta malam, ni dai na zo ƙofar gidan ne na tarar da macen ta shaƙe wuyan namijin. Don ko numfashi ma baya iya yi. Dan gaskiya na ji tsoro mutuƙa, dan kamar zai mutu. Muka kaɗa muka raya ta sake shi, ta ƙi ta sake shi. A taƙaice dai da ya ji zafin shaƙe shi ɗin da ta yi, ya sa hannu ya mare ta. Da ta ji zafin marin ne shine ta sake shi. Ba arziki ta shiga gida a guje.
Bayan haka fa?
Sai muka zo muka ba shi haƙuri, sai kowa ya watse.
Mun gode, Malam Garba. A ina shaida ta biyu? Kotu tana so ta san sunanka. Baban Dija, wace shaida za ka iya bayarwa dangane da waɗannan mutanen guda biyu? Kenan kai ma ka tabbatar da hakan. Mun gode.